Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus. Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Daga wannan lokacin bata ƙara amincewa da ni ba. Tun ina bibiyarta har na haƙura na daina. Bayan cikinta ya girma ne. Hakika Allah yana yi wa bayinsa hisabi tun daga duniya. Bayan aikata wannan mummuna al'amari da na yi, na rasa dukkanin 'ya'yana, suka dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Ni kuma daga ƙarshe na haɗu da haɗarin da ya raunata al'aurata, wanda ya kai ga ba zan iya zama da kowace mace a duniya ba.
Malama Salima, kin ji abin da Hashim ya faɗa. Ke kaɗai za ki iya gaskatawa ko ki musanta. Amma fa duk abin da za ki gaya ma kotu, ki faɗi gaskiya tsakaninki da Allah.
Gafarta malam, ba gaskiya ya faɗa ba. Ƙazafi ya mun.
Salima, me yasa kika ce yayi miki ƙazafi?
Gafarta malam, ina kyautata zaton yana da taɓin hankali. Shi ma kuma Mujahid mijina yana zargin haka.
A'a Salima, Hashim ya yi magana ta hankali. Duk abin da ya faɗa yanzu, labarin da ya bayar game da ni duk ya faru. Sai dai naku ne kawai ban sani ba. Abin da nake so da ke shi ne, don Allah ki faɗi gaskiya Salima.
Mujahid, ban san komai akan abin da ya faɗa ba.
Kotu za ta ɗaga wannan ƙara a yau sai ranar ta yau. Amma kafin mu dawo muna bukatan a je a gwaji na jini don a tabbatar da gaskiyan wane ne ke da wannan ɗa.
Abu tashi mu yi wasa. Abu ina ƙwallo na?
Cika kira mun ummanka ka ce ta zo. Me yasa ba fiye son zama kusa da ni tun jiya da muka dawo daga kotu?
Kawai abin da Hashim ya yi ne ke bani mamaki har yanzu. Shi yasa ba na son zama kusa da kowa. Ba na kuma son kowa ya zauna kusa da ni.
Salimat.
Na'am Mujahid.
Ina so ki koma gida.
Kafin likita ya fito ya ce komai, ina son sanar da wannan kotu da jama'a baki ɗaya, duk wani ilimi da kuka gani a duniyan nan Allah ke ba da shi, kuma duk wani ilimi na likitanci ko na kimiyya muna da shi a cikin Kur'ani. Idan kuka karanci tarihi, kun san cewa kimiyyan ma gaba ɗaya daga ƙasar Masar ta fito. Akwai ayan Kur'ani wanda take bayani akan haka. Ma faratna fil kitabi min shay'in, ma'ana babu wani abun da babu shi a cikin Kur'ani, komai Kur'ani ya tanazar da shi. Saboda haka likita, muna so kai ma kotu bayani sakamakon bincike da kai akan wanda ake zargi.
Jama'a, assalamu alaikum. Binciken da muka yi ta hanyar ɗiban jinin waɗannan mutane su huɗu da ake shari'a a kansu, da kuma ƙwayayen halittarsu da ƙwan haihuwarsu, ya nuna mana cewa ƙwayayen Mujahid ba su da ƙarfi sam da za su iya samar da haihuwa, kuma ba su da ƙarfin da za su haɗu da ƙwan mace har su iya samun haihuwa. Kuma babu wani magani da zai stabilize nasu, ma'ana ya ƙara masu ƙarfi. Sai kuma bincike da muka yi a kan ƙwayan halitta. Sai bincikenmu na ƙarshe a kan rashin lafiyan Hashim. Mun yi amfani da ƙwararren likita a kan ƙwaƙwalwa, kuma bincikensa ya nuna mana babu abin da ya samu lafiyar ƙwaƙwalwar Hashim. Lafiyarsa ƙalau, kuma duk abin da ya faɗa ko ya aikata ya yi ne cikin hankalinsa. Allah shiga ta.
Akwai mai ƙarin bayani a bisa abin da likita ya faɗa? Babu? Kotu ta yi nazari da shaidu da aka gabatar. Kotu ta yi amfani da shaidu guda biyu ƙwarara. Shaida na farko shine fallasa laifi kai tsaye wanda Hashim ya yi. Sai shaida na biyu shine shaidar likita ƙwararre wanda ya yi bayani akan wannan shari'a da ake. Don haka, kamar yadda addinin Musulunci ya tanazar ga wanda aka same shi da laifin zina kuma ya taɓa yin aure, laifin jefewa ya tabbata kai tsaye a kansu. Sannan Hashim yana da hakki na jini a kan Lirwan. Shi ma kanshi Mujahidi yana da hakki a kan Lirwan don matarsa ne ta haife shi. A nan muka kawo ƙarshen wannan shari'a.
Ina da magana, ya mai shari'a.
Menene magana ki?
Ina so in tambayi wannan kotu ne ko ina da hurumin ɗaukaka ƙara.
Baiwa Allah, ke musulma ce kuwa?
Ƙwarai kuwa, ya mai shari'a, ni musulma ce. Amma hukuncin da aka yankan min ya yi min tsauri da yawa.
Malama, hukuncin da Allah ya tanazar shine kike cewa ya yi maki tsauri?
Ba zan amince da wannan hukunci ba, gafarta malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan ci ki ɗauka ƙara ba, don duk hukuncin da aka yi maki shine mafi kyau, mafi adalci a gare ki.
Ba zan yarda da wannan hukuncin ba, gafarta malam.
Daga wannan lokaci da kika nuna baki amince da wannan hukunci ba, kina cikin haɗari. Kin fita daga cikin musulunci, sai ma kin sake ɗaukan kalmar shahada. Hashim, ka gamsu da hukuncin da aka yanke?
Ya mai girma mai shari'a, ni na karɓi dukkanin hukuncin da Ubangiji ya aiwatar a kaina. Ka gafarce ni ɗan uwana. Ka yafe min amini na. Babu shakka na yi butulci iyakan butulci. Na yi zalunci mafi munin zalunci. Na ci amanar wanda bai kamata a ce na ci amanarsa ba. Na ci amanar mutum biyu. Na ci amanar mahaifiyata. Na ci amanar ɗan uwana aminina. Saboda haka, Mujahid, ina roƙonka ko bayan raina ka taimake ni ka yafe mu. Dan Allah, dan Annabi, ka yafe mu.
Excuse me, excuse me da Allah. Daga ma'aikatar jin koke-koken jama'a nake da kare haƙƙin bil'adama. Sunana John Haifa. Da Allah ina so ki bani dama na minti 2 in yi magana da ita. Na gode. Na lura cewa baki gamsu da hukuncin da aka yanke maki na shari'a a wannan kotun ba.
Haka ne, ban yadda ba.
Za mu tsaya maki ta kowace hanya don ganin cewa wannan hukuncin da aka aiwatar maki bai hau kanki ba. Kina da daman ɗaukaka ƙara daga nan har kotun ƙoli, kuma za mu zo har cikin gidan yaron mu same ki.
To, na gode.
Take note. Da Allah, mene ainihin sunanki, cikakken sunanki?
Sunana Salimat Mujahid.
Ko mene cikakken adireshin?
Muna zama a number 7 Unguwar Rimi Extension.
Esther, take note.
Okay, it's okay, sir.
Okay.
All right.
No problem, insha Allah. Sai mun zo. Eh.
Sai mun zo.
Allah. Oh, thank you very much.
Thank you.
Yaushe aka yanke hukunci?
Ɗazu da ranar nan ne aka yanke hukuncin. Yanzu haka ma yarinyar tana gidan yari tana jiran hukunci.
Kuma ta yarda da hukuncin?
Shi dai namijin ya yarda da hukuncin, domin ya ce ya fi son mutuwarsa da rayuwarsa. Yana ganin wai a hakan zai fi samun babban rabo a lahira.
Kai, mutane ba su da hankali ko kaɗan.
To ita yarinya fa?
Ba ta yarda da hukuncin ba a gaban alkali, domin har ta ce za ta ɗaukar ƙara. Kuma na karɓa duk cikakken bayaninta da adireshinta, komai nata.
That's good. That's good. To yanzu kun ga zama bai karɓi mu ba.
Gaskiya ne.
Wannan ƙalubale ne a tattare da mu. Ya zama dole mu tsaya mata.
Ya mai girma mai shari'a, a matsayina na lauya mai kare haƙƙin ɗan adam, ya kamata kotu ta duba kukan da Salima ta kawo wannan kotu don ta share mata hawaye. Ya mai girma mai shari'a, Salima tana da 'yanci a ƙasar nan ta amsa duk wani hukunci da ya hau kanta dangane da abin da ta aikata, tunda ta ƙi amincewa da hukuncin shari'a. Ya mai girma mai shari'a, a bisa tsari na dokar ƙasa da kuma constitution na abin da ta tsara a bisa jama'ar da ke cikin ƙasarta, ya mai girma mai shari'a, Malama Salima tana gaban wannan kotu ne ba don komai ba, don son a yanke mata hukunci daidai da abin da ta ɗauka tun farko. Dama ta ƙi amincewa ne da abin da shari'a ta bata. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Bayan nazarin laifi da kuma shaidun da lauyan kare haƙƙin ɗan adam ya gabatar, kotu ta gamsu da dukkan hujjojin da aka gabatar, kuma za ta yi amfani da ƙarfin doka da ƙasa ta ba wa kundin tsarin mulki wajen yankewa Salima hukunci kamar haka. Salima ta musa laifinta na cin amanan mijinta ta hanyar aikata kwartanci da wani daban har suka haifi ɗa da shi. Duk bincike da aka gudanar sun tabbatar da laifin, don haka kotu ta soke wancan hukunci. Sannan kotu ta yi amfani da kundin tsarin mulki a sashen laifuffuka da hukuncin wajen yankewa Salima hukuncin shekaru 3 a gidan yari da tara ta naira 15,000.
Na gode sosai da irin taimakon da kuka bani. Da ba don shigowanku wannan al'amarin ba, da tuni ina lahira.
Malama Salima, karki damu. Aikinmu ne a human right mu kare haƙƙin mutane.
Na gode.
Ba damu.
Umma, ina mamana?
Maman Ridwan ta je unguwa.
Umma, ina babana?
Babanka zai zo yanzu. Yanzu zai shigo, ka ji ko?
Ka gaishe ta.
Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.